Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Nijar ta yi bikin girmama ɗalibai masu ƙwarewa da basira. A ranar Alhamis 27 ga watan Satumbar shekara ta 2025, an kammala bikin gasar makarantu ta ƙasa da kuma rana ta 14 ta girmamawa da karramawa a cibiyar Mahatma Gandhi da ke Niamey. Wannan gagarumin biki ya samu shugabancin ministan harkokin cikin gida, Janar Mohammed Toumba, wanda ya wakilci Prime Minister na ƙasar, Ali Muhammad Lamine Zeine. Bikin ya haɗa ɗalibai 234 daga dukkan jihohi takwas na ƙasar, inda suka fafata a fannonin waƙa, rubutun baituka, rawa ta gargajiya da kuma wasan kwaikwayo. Manufar wannan taro ita ce ƙarfafa haɗin kai, zaman lafiya da kuma nuna bambancin al'adu ta hanyar makaranta. Ministar ilimi Dr. Elizabeth Sherif ta jinjina wa matasa, tana mai cewa matasa masu haɗin kai, ƙwazo da buri ne ginshiƙin ci gaba, fasaha na ciyar da tunani gaba. Ta ce sakamako da aka samu yana nuna ƙarfin makarantar gwamnati. Janar Tomba ya yaba wa ɗaliban, yana mai cewa ayyukan suna nuna haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da iyaye wajen sake fasalin tsarin ilimi. Taron ya samu halartar ministoci da kuma mambobin CNSP da kuma abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa, ciki har da UNICEF, wanda ta tallafa da kuɗi domin ganin nasarar wannan biki.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.